Ke ce Sila, kashi na huɗu. Kar ki damu, na faɗa miki ba abin da yake damuna, kawai dai ɗazu ne ban ji daɗi ba sakamakon matsanancin zazzaɓin da ya rufe ni. Shi ne na kwanta domin na huta. Tun ɗazu can nake kwance ina ta bacci, sai yanzu kiran da kika min ya tashe ni. Allah sarki, da ma dai ban takura maka ba sakamakon katse maka baccin da na yi, ta sake cewa da ni. Ina abin takura a nan Hajiya? Ai babu wani laifi da kika a gare ni, don haka ki daina damuwa, ni ma nace da ita. Ai ka san mutane da yawa ba su ƙaunar in suna bacci a tashe su, don haka ne tunanin ko kai ma kana daga cikinsu, ta kuma cewa da ni. Eh to ga nan dai Hajiya, wani lokacin ina damuwa idan aka tashe ni ina bacci, musamman idan ba wani dalili ne mai ƙarfi ba. To amma da ke naki kiran sifihiyar ne ban damu ba, sai ma daɗi da na ji, na kuma cewa da ita. To gaskiya na gode Abdul, ya jikin naka? Ina fatan dai yanzu ka ji sauƙi ko? Ta kuma tambaya ta. Alhamdulillah na ji sauƙi yanzu kam ba kamar da ba, na ce da ita. To Allah ya baka lafiya, sai an jima, tana faɗar hakan ta tsinke kiran. Abin yana bani mamaki a cikin lamarin wannan yarinya wacce take kirana da baƙuwar namba. Duk da cewa mata da yawa suna yawan kirana a waya muna gaisawa sakamakon harkar rubutun labaran da nake yi. Kuma dama haka ne, duk wani da yake harkar mutane dole ne yana yawan samun kiraye-kiraye ta waya da kuma saƙuna kala-kala, amma duk da haka a cikinsu ban ga wacce ta kai wannan mai ɓoyayyiyar lambar kirana ba. Don su sauran kiran da suke min bai fice mu gaisa ba, wani lokacin kuma su bani shawarwari kala-kala a labaraina, su kuma yi min gyara a labaran da nake yi. To amma ita duk bayan kwana biyu sai ta kira ni, wani lokacin ma har maganganu da kalaman soyayya take min. Hakan ta sa ko da gani ne an kira ni da ɓoyayyiyar namba, to ita nake fara ayyanawa a zuciyata, har sai dai idan na ɗaga kiran na ji ba ita ba ce tukun nake daina tunanin. To wai me take nufi da ni ne? Wannan tambaya ce da ya kamata kowa a cikinku ya ba da amsarta. Don ba tambaya ba ce wacce amsarta take da wahala ko kuma sai an yi wani tunani. Lokaci guda tunanina ya koma baya gun matar da na ganta ɗazu a bakin kogi mai tsananin kyau da sace zuciya. Sai dai kuma mai yawan tunani ce da saurin kuka, musamman idan tana karanta ƙaton littafin da ke hannunta. Sannan a hankali na tashi daga zaman da nake a kan gadon na nufi banɗaki domin na watsa ruwa. Bayan na gama watsa ruwan na shirya tsaf, sai kuma na fito na ƙarasa gun da motata take. Na shiga na nufi gidanmu domin mu ɗan gaisa a karo na biyu. Don yau tun da safe da na je na gaida mama da abbana ban sake komawa gidan ba. Saɓanin da, wanda idan ba gun aiki na fito ba, to kusan kullum a gidan za ka iske ni muna hira da ƙannena idan ba kwanciyar bacci ko kuma yin wanka zan je ba. To babu abin da yake kai ni gidana tunda ba kowa na ajiye ba a ciki. Sai tarin takardun da nake ta faman rubuce-rubucen labarina a jiki. Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.